Tafkin na Wulin, mai tsawo da faɗin aƙalla sama da kadada 50 da aka saba buɗewa a duk bayan shekara don kama kifi ga masunta daga sassa daban-daban na yankunan jihar. Wannan tawagar da kuke gani dai wata tawaga ce ta 'yan kasuwa da masunta, ciki ma har da 'yan kallo a wannan tafki da ke Wulin na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. A tawagar dai da kuke gani, ciki har da mai jimillan yankin Sangala da ke ganewa idanunsa irin kifaye da ake fitarwa a wannan kogin. To sai dai masunta masu sana'ar kama kifi a wannan tafki sun ce bana dai ba a samu abin da aka saba samu a duk shekara ba, amma a hakan ma sun gode wa Allah. Alhaji Abdulrazak da aka fi sani da suna Bagobiri shine sarkin ruwa, kuma shine ma ya bada umarnin buɗe wannan tafki a daidai wannan lokacin.
Na farko mun gode ma Allah mai kowa mai komi da ya samu ka tattara mutane aka zo lafiya, kuma gashi har mun zo tsakiyan shi muna lafiya, kuma a ƙarshe za mu ƙare lafiya in Allah yadda. Kuma abin da nake so in gaya ma al'umma Adamawa shine da su ba Adamawa Emirate Council goyon baya a ƙara rufe tabkuna domin a riƙa yin wannan biki wanda 'ya'yanmu wasu ba sani ba. To muna son 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su gaji wannan kuma su ga yadda ake yi. Yanzu idan aka yi wannan aka ƙare, ba za ka sake ƙara ganin wani ba sai shekara ta dawo.
Ita ko Madam Grace mace ce guda da ta shahara, ta ma zama shugabar ƙungiyar mata a wannan tafki, kuma ta iya su, ta ce sun halarci wannan yanki a yau domin buɗe wannan tafki don kama kifi.
Ruwan nan ya ɗan kubuce a hannunmu ya je wani wuri. Bana ruma Allah Ubangiji ya sake ya dawo da shi a wani a hannunmu. Yau mun zo nan muna budewa domin kowa ya samu alfarma na ciki. Da cike baya hannunmu, amma mun gode wa Ubangiji da abin da ya albarkashe mu da shi. Cike ruwan ba mu ne muka ƙarfin mu muka riƙe ta ba, amma yanda muka same ta alhamdulillah, kuma mun gode wa Ubangiji muna cikin masu rai, shekara mai zuwa za ta fi haka in Allah ya so.
Shi ma Mr. George wani bakabe ne kuma masunci, hasali ma shine magatakardan wannan ƙungiya ta masunta a Wulin, ya ce.
Ana ciki ana fafatawa, amma a yanzu a taƙaice muna da kwale-kwale huɗu wanda ya zo gaba. Da kuma rubuta su a ibi kayan su suna ciki.
Kuma muna sa tsammanin guda huɗu
Muna sa tsammanin guda huɗu ko biyar suna nan baya suna zuwa, kuma za su zo da alheri mai yawa.
To yanzu wannan kifi da ake ta kamowa yanzu, yaya girman kifin yake da na da da na yanzu?
To, kaga shekara yana canjawa. Bana dai ga abin da Allah ya kawo mana. Amma da ana kama manyan-manyan kifi na wannan fadama, wanda kowa ya shaida, kowa ya sani. Amma bana abin da Allah ya bamu shine wannan, kuma muna godiya da abin da Allah ya bamu.
Ko da muka tuntuɓi mai jimillar wannan yanki na Sangala, ya sake umurtar sarkin ruwa da ya magana a madadinsa.
Ni mai magana ina magana madadin jimillar Sangala Jauro Lugga. Muna godewa Allah da ya kawo mu wannan rana kuma muka shiga wannan wuri lafiya, kuma muna fatan addu'an da muke yi duk wanda ya zo wurin nan namiji da mace Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar Sangala da Adamawa ga baki ɗaya.
A yanzu haka dai wannan tafki an buɗe shi a hukumance, sai kuma bayan wasu 'yan kwanaki za a rufe tafkin, sai kuma wani shekara idan mai duka ya kai mu. Fatanmu dai a nan shine kamar yadda aka buɗe lafiya, Allah ya sa a rufe lafiya. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala.